Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Yadda bleaching ya zama ruwan dare a cikin matan Hausawa. Hadiza wata 'yar shekara 19 ce wadda aka haife ta da baƙar fata mai kyau da kuma laushi. Ta yi bayanin ƙalubalen da ta fuskanta a kasancewarta ta baƙa ba mai farar fata ba a hira da ta yi da BBC Hausa. Ta yanke shawarar fara bleaching ne lokacin da ƙawayenta farare suka samu mazajen aure. Tana mai cewa, "Zan yi ado in sa tufafi masu kyau kuma in sha ƙamshi, amma maza ba su kulawa da ni, kuma in ma sun kula da ni, to don wata farar yarinya ta ƙi kula su ne. Fararen mata suke jan hankalin duk mazan, shi yasa na yanke shawarar nima zan fara shafe-shafe domin in zama fara, kamar an fi ɗagawa fararen mata ƙafa akan baƙaƙe. Alal misali, a cikin tatsuniyoyinmu kusan dukkanin bayanan 'yan mata masu kyau da ake bayarwa sun fi mayar da hankali ne mace siririya fara mai dogon gashi da kuma idanu masu kyau. Akwai wata karin magana da ake cewa wai farar mace alkyabbar mata. Kuma za ki ji mutane suna cewa ya samu mace fara kyakkyawa, amma ban taɓa jin wani ya taɓa cewa baƙa ce amma kyakkyawa ba. Kusan kamar yadda muke auna kyau na nufin mace baƙa ba za ta yi kyau ba. Ba abin mamaki ba ne cewa a cikin birnin Kano ana tunanin cewa mazansu sun fi sha'awar mata farare. Dan akan ji mazan na Kano suna ikirari da cewa fara komai ya ce, ko kuma ni da baƙa sai fara ta ƙare. Saboda wannan matsin lambar 'yan mata mu ba su da wani zaɓi sai dai su yi bleach. Cinikin kayayyakin bleaching a Kano yana ƙara zamowa mai riba domin rashin amincin matanmu da kuma ƙin jinin baƙaƙen mata. Duk da cewa bleaching wani abin da ake yayi ne a yanzu, an daɗe da fara yayinsa. A halin yanzu ana kiran abin da haskaka ko sauya launin fata. Illolin yin bleaching na tsawon lokaci akan fata yana da haɗari sosai. Illolin sun haɗa da ciwon daji na fata, ma'ana skin cancer, da gazawar ƙoda. Wannan zai sa mutum ya nemi sanin ko yin bleaching ɗin yana da amfani? Malamai da masana ma sun sha yin nasihohi da kiraye-kiraye akan wannan lamari, amma kamar ba a yi, domin yanzu abin na nema ya zama ruwan dare. To, Allah ya kyauta, ya sa masu yi su gane su daina ko don tsira da lafiyarsu. Danna subscribe don samun labarai akai-akai daga tashar Tsakar Gida. Na gode.